أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi ta hanyar shirya har zuwa ranar tashin kiyama. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan farfajiya na AMB TV Hausa, wacce take kawo muku shirye-shiryenmu na Tafarkin Tsira a kowane sati. Kamar yadda muka sanar, yau insha Allah za mu amsa wasu daga cikin tambayoyin masu sauraronmu waɗanda suka rubuto ta shafuka daban-daban. Mai tambaya na farko yana cewa, Malam, a cikin Suratul An'am aya na 122 na karanta "awaman kana maitan", a wani mushaf kuma sai na ga an rubuta "mayyitan", to menene bambancinsu? Da farko dai ayan nan tana cikin sura na 6, Suratul An'am, kamar yadda ya faɗa, kuma aya ne na ainihin 122. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, "Awaman kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha kadhalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun." Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, shin wanda yake matacce, fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi, wa ja'alna lahu nuran, sannan muka sanya masa haske, yamshi bihi, yake tafiya da shi, ma'ana haske ɗin, fin nasi, cikin mutane, zai zama ne kamar wanda misalinsa yake cikin duhu, kamar mathaluhu fi zulumat, kamar wanda yake cikin duhu, laisa bi kharijin minha, ya gagara fita cikin wannan duhu. Ma'ana wanda yake tafiya cikin haske da wanda yake tafiya cikin duhu, shin za su zama ɗaya? Allah ya ce, "Kadhalika zuyina lil kafirina ma kanu ya'malun." Kamar haka ne muke ƙawatawa ga kafirai abin da suka kasance suna ainihin aikatawa. Al-Imam Ibn Kathir ya faɗa a cikin tafsirinsa, ya ce, "Hadha mathalun darabahu Allahu ta'ala lil mu'mini." Wannan misali ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya buga akan mumini wanda allazi kana maitan, ay fi dalalati halikan ha'iran, ya ce wanda ya kasance a cikin ɓata, kuma ya kasance cikin halaka, ya ɗimauce, ma'ana baya bin tafarkin gaskiya. Fa ahya Allahu ay ahya qalbahu, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya raya zuciyansa. Wala Allah an masa wa'azi sai ya gane cewa yana cikin halaka, sai ya dawo kan hanya, ya dawo kan imani. Allah Maɗaukakin Sarki haska zuciyansa da hasken Alƙur'ani mai girma, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas yake cewa wannan nuran da Allah ya ce ai ana nufin Alƙur'ani, don da Ƙur'ani ne ake samun shiriya. Wa hadahu, Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi, wa faqahu, ya datar da shi, littiba'i rusulihi, ga bin tafarkin manzanninsa. To wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki ya buga misali ne, yake cewa shin wannan wanda ya kasance kamar haka zai zama ɗaya ne da wanda kuma ya kasance a cikin ainihin zulumat, duhu? Yake cewa ai fil jahalati wal ahwa, ya kasance cikin jahilci da kuma ainihin soye-soyen zuciya. Kaga lalle ba za su zama iri ɗaya ba. Shi yasa a ƙarƙashin wannan ya kawo hadisin Imam Ahmad da ya ruwaito a cikin Musnad ɗinsa, yake cewa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu qala, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, "Inna Allah khalaqa khalqahu fi zulmatin." Lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci halittunsa a cikin duhu. Thumma rasha alaihim min nurihi, sa'annan sai ya ainihin wawwatsa musu daga haskensa. Faman asabahu dhalika nur, wanda ya yi sa'a wannan hasken ta same shi lokacin da Allah ya watsa haske ɗin, ihtada, sai kaga ya shiryu. Wa man akhta'ahu, wanda kuma wannan hasken ya kuskure shi bai samu ba, dalla, sai ya kasance a cikin bata. A sai kenan dukkan wanda ya gan shi cikin shiriya, to wannan Haske na Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe shi lokacin da aka ainihin halittansa. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu a cikin haske. To wannan aya, shi ainihin ɗaya daga cikin ko kuma wasu daga cikin ƙurra, kaman ainihin Imam Hafs ya karanta daga malaminsa Asim da wasu daga cikin ƙurra, awaman kana maitan, kamar yadda mai tambaya ya tambaya. Sannan kuma Imam Nafi' da Abu Jafar da Yaqub su kuma sun karanta mayyitan, kamar yadda Imamu Shatibi yake faɗa: "Wal maitatul khiffu khuwila wa maitan ladal an'ami wal hujurati khudh." Sannan sai mu koma tambayan menene bambancin almayit da kuma almayyit. A Larabci idan an ce almayit shine rai ya riga ya mutu, ma'ana dukkan rai da ya riga ya mutu, abinda yanzu already macecce ne, sunansa almayit. Amma almayyitu shine kuma abin da yake da rai bai riga ya mutu ba, amma tabbas zai mutu, don babu wani abin da yake da rai face wata rana an neme sa an rasa, ya mutu. To wanda ya riga ya mutu a Larabci ana ce masa almayit, wanda kuma wani lokaci zai zo ya mutu yana raye sai ake kiransa da almayyit, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce da manzonsa: "Innaka mayyitun wa innahum mayyituna." Lokacin da kafirai suke masa izgili da kisa, sai Allah Maɗaukakin Sarki yake da su: "Lalle kai ɗin matacce ne," ma'ana ko su faɗa ko kar su faɗa za ka mutu. "Wa innahum mayyituna," su ɗin ma za su mutu. To kaga kenan annabi yana da rai ake ce mayyit, amma almayit shine wanda already ya riga ya mutu. Shi yasa wani mai hikima yake cewa: "Aya sa'ili tafsira maitin wa mayyitin, fadunaka qad fassartu ma kunta tas'alu, wa ma kana dha ruhin fadhalika mayyitun, wa mal maitu illa man ila alqabri yuhmadu." Yake cewa ya kai mai tambaya na tafsiri, ma'ana fassarar maitin da mayyitin, menene ake nufi da su? Sai ya ce to gashi nan na fassara maka abun da kake tambaya. Abun da ya kasance yana da sauran rai a jikinsa, to wannan sunansa mayyit. Wanda kuma already ya riga ya mutu yana kabari, shi kuma sunansa mayit. To wannan shine tambayan ainihin mai tambaya, kuma an fassara masa bambanci dai. Duka ayoyin, duka kalmomin suna ba da ma'ana iri ɗaya, sannan kuma ruwaya ne daga cikin ruwayoyi na karatun Alƙur'ani mai girma. To wannan ya kai mu ga tambaya na biyu. Mai tambaya na biyu yake cewa, shin malam, yalwata wa iyalai da cin abin da mutum yake so shine almubazzaranci? To kila wannan an ga yana fantamawa sosai ne aka zarge shi da almubazzaranci. Mai tambaya na cewa yalwata wa iyalai da cin abin da mutum yake so almubazzaranci ne? To ala ayyi halin gaskiya mutum ya yalwata wa iyalansa, ya ba su abinci mai kyau, ya ba su sutura mai kyau, ya ba su wurin zama mai kyau, makaranta mai kyau na addini da na zamani, ko shi ɗin ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya kwanta a wuri mai kyau, ya hau mota mai kyau, to ko shakka babu wannan ba shi ne ake nufi almubazzaranci ba. Matuƙar Allah ya wadata shi, Allah ya ba shi dukiyansa na halal, yana mu'amala da dukiyan irin wannan, ma'ana ya ci ya sha mai kyau, ya yi wa iyalansa hidima, ko shakka babu wannan ba almubazzaranci ba ne. Amfanuwa da dukiya bai taɓa zama almubazzaranci ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Araf, sura na 7, Allah Maɗaukakin Sarki a aya na 31 zuwa 32 yake cewa: "Ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li'ibadihi wat tayyibati minar rizq. Qul hiya lilladhina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah. Kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun." Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, ya ku 'ya'yan Adam, khuzu zinatakum, ku riƙi ƙawanku, ku yi ado, ku sa sutura mai kyau, inda kulli masjidin, a kowane masallaci. Malamai suka ce ai inda kulli salatin, a duk lokacin da za ku yi sallah ka fita tsaf-tsaf, Musamman shi da mai tafsiri yake cewa musamman ranar Juma'a ana so ka yi ado, ka sa sutura mai kyau, musamman farin kaya, saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da farin kaya, ce shine mafifici a cikin suturan da kuke sawa. Sannan sai Allah ya ce wa kulu, ku ci, washrabu, ku sha, wala tusrifu, amma kada ku ƙetare iyaka, saboda Ubangiji baya son masu ƙetare iyaka. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara fito da abin fili, sai ce ƙul, ka ce da su kam, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, wane ne kam ya haranta zina, ƙawa, ado, tsafta da Allah Maɗaukakin Sarki ya fitar wa bayinsa, ya yi domin su, wa tayyibati minar rizq, da daɗaɗan abubuwa, abubuwa masu tsarki na arzikin Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo fitar da su a cikin ƙasa, wa ya haramta musu? Sai Allah ya ce to ka musu albishir ma, ƙul, ka gaya musu, hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Ai a ci abu mai daɗi, a kwanta a wuri mai daɗi, a sa sutura mai kyau, daman an yi shi ne don masu imani a cikin rayuwar duniya. Idan kaga kafiri yana fantamawa, yana yin abun da yake so, yana jin daɗi, ko fasiki, a'a, dalilin masu imani ne suka raɓe shi yake samun wannan. Shi yasa Allah ce khalisatan yawmal qiyama, amma ranar tashin kiyama kan kafurai da waɗanda suka ƙi bin Allah, suka ƙi bin tafarkin gaskiya, su kan ba za su ainihin mori wannan ba. Ranar tashin kiyama zai zama a keɓe ne na muminai da suka samu aljanna, Allah ya sa muna ciki. Sai Allah ya ce kazalika, kamar haka ne, nufassilul ayati, muke ainihin bayyanawa, muke rarrabe ayoyin, muka yi su filla filla kowa ya gane, amma babu mai ganewa sai mutane da suke da fahimta, suke da sani. Wannan yana nuna mana cewa ai ka yi shiga mai kyau, ka sa sutura mai kyau a addinin Musulunci abu ne mai kyau. Shi yasa ma Ibnu Kathir a ƙarƙashin wannan aya ke cewa minas sunnati, lalle na daga cikin sunna, yustahabbu tajammul, ana son mutum ya zama ya yi ainihin fita mai kyau, at-tajammul inda salati, a wurin sallah. Sai ce wala siyaman yawmul jumu'ati, musamman ma ranar Juma'a, wa yawmal idi, da kuma ranar Idi, wa tibu, da kuma sanya turare, mutum ya sa turare, ya sa sutura mai kyau. Sai ce li'annahu minaz zinati, domin wannan yana daga cikin ƙawa na rayuwar duniya. Wasiwaku, sannan mutum ya zama yana mai aswaki, li'annahu min tamami zalika, domin tsaftace baki, ya zama bakinka baya wari, ba za ka shiga cikin mutane kana hamami ba. Ya ce wannan shine cikan tsafta. Kaga kenan yin walwala, sa sutura mai kyau gwargwadon abin da Allah ya hore wa mutum, wannan ba shine ainihin almubazzaranci ba, ba almubazzaranci ba ne. Shi yasa mafi yawa idan malamai, especially manyan malamai, suka sa babban gare, suka shiga mota ainihin babba, sai ka ga mutane da yawa suna ainihin cewa ka su malam wane ana son duniya. Ya kamata mu gane cewa rashin tsafta da tafiya dukun-dukun da ainihin rashin morewa rayuwa Allah ya hore maka ba shine imani ba, ba shine zuhudu ba. Ko shakka babu wannan rashin fahimtar addini ne. Mu karanta ainihin kisoshin wasu daga cikin sahabbai mawadata irin su Sayyidina Uthman bin Affan, ku ji yadda yake ado, yake cancanta ado, ya mutum ga sura, ya sa sutura mai kyau. Annabi Sulaiman mawadaci ne, mai dukiya ne, mai mulki ne, tare da haka annabin Allah ne, sannan kuma ya bi Allah. To kaga a sai baya nuna cewa shiga ainihin cikin kamala baya nuna cewa ainihin son duniya ko kuma ainihin rashin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Matukar Allah ya hore maka, to ka ji daɗi, ka jiyar da iyalanka daɗi, sannan kuma ka jiyar da musulmai daɗi. Kuma za ka ga dukkan wanda bai more ba, babu kuma halin da zai ya zama shi yana kyauta ko kuma ya ainihin wadatar da wasu. To a gurguje, menene israf, menene almubazzaranci? Malamai suka ce ƙetare iyaka ko almubazzaranci shine israfu fil infaqi, ƙetare iyaka wajen ciyarwa. Ya kamata a ci mudu 1 ne a gidanka, sai a yi mudu 3 ko a yi mudu 4, ba tare da kuma an yi don a ba wasu ba. Ko kuma ifsadul mali, ɓarnan dukiya. Sai yake cewa, wasu kuma suke cewa sarful mali fi ma la fa'idata minhu, shine mutum ya ainihin jujjuya dukiya ko ya ƙarar da dukiyansa a cikin abun da bai da fa'ida. Musamman yanzu irin bukukuwa da muke, har kawai sai ka ƙirƙiro wani mai kalangu daga Kano ko daga ina ya zo a kashe masa kuɗi, ga makwabtanka, ga 'yan uwanka suna cikin wahala. To wannan shine ake kira israfi. Amma mutum ya wada ya yi amfani, misali wani yakan iya sayan wayan 10,000, Shi a wurinsa ba almubazaranci ba ne, amma in kai za ka sai na 10,000 almubazaranci ne. Wannan miliyan 1 nan ba komai ba ne a wurinsa. To gwargwadon yadda Allah ya hore mutum, gwargwadon yadda zai ainihin buɗawa kansa, zai buɗawa iyalansa da kuma sauran al'umma. Saboda haka wajibi ne mu yi ƙoƙari mu fahimci addini, mu gane abun da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa akan dukkan al'amura da kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu, ya fahimtar da mu addini, sannan kuma abun da muka faɗa na kuskure Allah ya gafarta mana, wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.